Malam, wannan kuma cewa yake yi, mijina ne ya saki matarsa da jego.
Na'am.
Ya ce kafin 40. Yanzu ɗanta ya yi wata 9, amma har yanzu jini bai zo ba. Yaya iddata take?
Eh to, da jego aka saki mace tana cikin jini?
Na'am. Eh, da jego aka sake ta.
To.
To kuma wai har yanzu jinin haila bai zo ba, wanda shine za a yi auna a ce iddata ta ƙare. To gashi har ta kai tsawon wata 9 ba jini.
To tana da matsala kenan.
Na'am, akramakallahu.
Akwai lalura kenan.
Haka dai ga alama.
Saboda haka kaga ai al'ada ya kai matuƙar nisan, wato adadin kwanukan jini ya cika kwana 60.
60.
In sun cika, to ai ta gama.
Na'am. Masha Allah.
Kuma abin da za ta gani na baya, ko jini ko rashin jini, ta shiga haila.
Shikenan kuwa.
Shikenan. Sai dai kawai dama sakin tunda ya yi sakin cikin jini, kaga babu saki.
Na'am. To na'am, akramakallahu.
Amma tunda in ba a komo ba an ki har ta lokacin ɗaukewar jini ya zo ya ɗauke, ko kuma lokacin ɗaukewar jini ya zo ba ta da jini, kwanukan suka cika, saki ya shiga, ta saku.
Masha Allah.
Saboda haka sai ta duba inda ta za ta wato kwana 60.
Ga kwana 60 can, Ga kuma wata 3 nan.
To ai kaga an gama.
Shikenan.
Ai ba komai.
Ba ma sai ta kai kwana wata 9 ɗin ba kenan.
A'a, ba komai ciki.
To ta gama idda yanzu dai.
Ta gama idda, jini ya ɗauke, ya yi saki a inda ba a yi, kuma lokacin da sakin zai shiga ya zo ya shiga, ya shiga, shikenan ta saku, wallahu alam.
Shikenan. Alhamdulillah.
Allah iyaka ne kawai dai tunda tana ganin ba ta jini, ko ba lokacin da ya kamata ta daina jini ba ne, sai ta nemi magani, akwai lalura.
Masha Allah.
In ta lafiya jini ya dawo normal, kuma ta samu mai aure, kawai bismillah ta yi aurenta.
Masha Allah, akramakallah. Alhamdulillah.